الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, mai kowa mai komai. Muna gode masa, muna kuma jinjina masa, muna neman taimakonsa, muna roƙon Allah ya shirya da mu hanya madaidaiciya, kuma Allah ya kare mu daga sharrin kawunanmu. Muna shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, kuma Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, bawan Allah ne kuma manzon Allah ne. Allah ya daɗin tsira da aminci a bisa ga shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa da sahabbansa da dukkan waɗanda suke koyi da shi har zuwa ranar alkiyama. Bayan haka, ibadallah, Musulunci, kamar yadda muka sani, shine addini guda ɗaya karɓaɓɓe a wurin Ubangiji. Duk wani abin da ba Musulunci ba, duk wani addini in dai ba Musulunci ba ne, to ba a ce masa karɓaɓɓen addini. Saboda addinin Musulunci, kamar yadda Allah ya faɗa, shi ne ya yadda da shi, kuma shi ne addini da zai karɓa a wurin wanda ya aiwatar da shi. Saboda haka, yan uwa musulmi, Musulunci ya ƙunshi ginshiƙai guda uku muhimmai waɗanda sai sun haɗu gaba ɗaya suke ba da Musulunci. Mutum yana iya zamowa musulmi amma ba cikakken mumini ba. Mutum yana zama mumini amma bai kai mataki na ihsani ba. Amma idan mutum ya haɗa waɗannan abubuwa guda uku, ya yi riko da su yadda ya kamata, to zai haura daga matsayin musulmi zuwa ga mumini, a ƙarshe ya kai ga matsayin muhsini, mai kyautatawa addinin Allah. Waɗannan abubuwa guda uku sun ƙunshi aƙida. Aƙida. Sannan abu na biyu, ibada, bauta. Sannan abu na uku, kyawawan ɗabi'u da mu'amala. Kyawawan ɗabi'u da mu'amala. Mun sani cewa aƙida ita ce rukunin farko a addinin Musulunci, kuma ita ce duk wani abin da mutum zai yi na ibada ko na kyakkyawan mu'amala zai samu gindin zama idan mutum yana da kyakkyawan aƙida. Kyakkyawan aƙidan nan ku shine imani da samuwan Allah, wanzuwan Ubangiji. Mutum ka yi imani da samuwan Ubangiji, sa'an nan ba ka tsaya a nan ba, ka yi imani cewa Allah shi kaɗai yake sarrafa wannan halitta baki ɗaya. Shi ne mai rayawa, shi ne mai kashewa, shi ne mai arzutawa, shi ne mai talautawa, shi ne mai ɗaga daraja, shi ne mai ƙaskantar da wanda ya ga dama. Wannan duk sun ƙunshi aƙida. Sannan ka yi imani da mala'ikun Allah, ka yi imani da littattafan Allah, ka yi imani da manzannin Allah, sannan ka yi imani da ranar lahira, sannan ka yi imani da ƙaddara. Waɗannan duk sun ƙunshi imani. To idan mutum ya samu wannan kyakkyawan abu a zuciya tasa, wannan zai iya ɗaga darajansa ta hanyar waɗancan ayyuka da zai yi na ibada da na mu'amala, kyautata zamantakewa da jama'a, sai su ɗaga ka zuwa ga matsayi na kyakkyawan mumini, matsayi na ingantaccen muhsini. ‘Yan uwa musulmi, ya zo a cikin hadisi, wata rana ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana zaune da sahabbansa, kawai sai suka ga wani mutum ya shigo Ga mutumin ya zo cikin tsarin da ba matafiyi ba ne shi, kamar mazaunin gari, amma dukkan sahabbai ba wanda ya san shi. Yau manzan Allah tambayoyi, manzan Allah bayyana masa musulunci, ya bayyana masa mu imani, ya bayyana masa ihsani. Sai bayan ya tashi ya fita, sannan manzan Allah ya ce wannan mala'ika Jibrilu ne ya zo ya koyar da ku addininku, ya zo ya koyar da ku addininku. ‘Yan uwa musulmi, shi musulmi yakan furta kalmar shahada. Tashin farko zai furta kalma ta shahada, ya shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, kuma Annabi Muhammadu manzon Allah ne. Sa'an nan ya yi sallah, bayan ya tsaye da sallah ya yi azumi, kuma ya yadda da wajabcin aikin haji, ya yadda da wajabcin zakka. To duka wanda aka samu wannan tare da shi, yan uwa musulmi, ya zama musulmi dan uwanka. Mutumin da yake cewa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, sannan kana ganinsa yana sallah, sannan idan watan azumi yayi zai yi azumi, sannan kuma bai taɓa fitowa ya ce da kai bai yadda da wajabcin aikin haji ba, bai taɓa fitowa ya musunta wajabcin zakka ba, to wannan ya zama cikakken musulmi wanda kalma ta musulunci take amfani a kansa, wanda dole ne musulmi ka ɗauke shi a matsayin musulmi ɗan uwanka. Amma kasancewan mutum mumini ko ya kai matsayi na muhsini, wannan babu wanda zai iya saninsa sai Allah. Sai dai a matsayinmu na musulmi za mu iya kyautata zato ga waɗansu mutane waɗanda muka ga ayyukansu na ibada da kuma kyakkyawan mu'amalansu da mutane. Wannan zai ba mu mu kyautata zato a gare mu ce waɗannan muminai ne, ko mu kyautata zaton cewa sun kai ma matsayin na muhsinai. Wannan amma Allah ne ya san wannan. Amma musulmi, duk wanda ka ga yana sallah, ka ɗauke shi musulmi ne ɗan uwanka. Sai dai wannan mataki na muhsini ko muminai, wannan za ka kyautata zato ga waɗansu mutane ba tare da ka tabbatar musu ba, a kyautata zato. Amma abin da ya shafi ibada, kamar yadda muka sani, jigon ibada ita ce sallah, sai zakka, sai azumi, sai aikin haji, farillansu da nafilolinsu. Salloli biyar a wuni waɗanda suke wajibai, sai sallolin nafilfili da suke ɗamfare da su, sai zakka, sai kuma yawan sadaka wanda suke a matsayin zakka, sai azumi na Ramadana da sauran nafilfili, sai aikin haji da umra wadda take matsayin nafila ga aikin haji. Waɗannan su ne ibada, su ne ayyuka na ibada. Wancan aƙida, sannan wannan ibada. To daga nan fa sai mu zo ga ɗabi'u, kyawawan ɗabi'u da kuma cuɗanya da mutane, wanda so da yawa za ka ga mu musulmi muna sakaci da wannan, ba ma ɗaukan shi da muhimmanci a matsayin wani ɓangare na addini. Akasarin musulmi suna da wannan halaye, ba su ɗauka kyawawan ɗabi'u da kyakkyawan mu'amala tsakaninsu da mutane, ba sai musulmi kawai ba, kyakkyawan mu'amala tsakaninsu da mutane ba su ɗauke shi a matsayin musulunci ba. Wanda kuma za mu ga hadisai masu yawa na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam suna magana akan waɗannan.
Wataran ma har a ce mutum ba zai shiga aljanna ba. Saboda me? Saboda rashin kyakkyawan mu'amala, saboda rashin kyawawan ɗabi'u. Daga cikin hadisai da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana da cewa kyawawan ɗabi'u ɓangare ne na musuluncinmu, akwai hadisi wanda Nawas ɗan Sam'an ya ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ke cewa, wato aikin ƙwarai, aikin kirki shine kyakkyawan mu'amala, kyawawan ɗabi'u su ne aikin kirki. Sabo kuma shine duk wani abin da ya sosa maka rai, wanda kaga cewa idan ka aikata mutane za su ce kayi ba daidai ba, to wannan shine sabo. A wani hadisin kuma wanda Abu Zar al-Ghifari ya ruwaito, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana cewa a matsayinka na musulmi ka ji tsoron Allah duk inda ka samu kanka. Sa'an nan idan ka aikata wani abu ba daidai ba, to ka yi gaggawan aikata ayyukan alkhairi domin su kankare wancan laifin da ka yi. Sa'an nan ka mu'amalci mutane da kyawawan ɗabi'u, ka yi mu'amala da mutane da kyawawan ɗabi'u. Abu Huraira ya ruwaito hadisi daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam cewa wani mutum ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ya ma'aikin Allah, kai min nasiha, wato kai min wasiya, mai ya kamata na yi? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce ka yawaita sallan dare ko ka yawaita kaza, ka yawaita aiki zakka ko ka yi haka, a'a. Sai manzon Allah ya ce mai kada ka zamo mai fushi, kada ka yi fushi. Wato ka zamo mutum mai haƙurin gaske, ka zamo mai kyakkyawan ɗabi'a. Ɗaya daga cikin kyawawan ɗabi'u haƙuri. Manzon Allah ce kada ka yi fushi, wannan shine nasihar da zan maka. Ya sake maimaita, manzon Allah ya maimaita wannan kalma, ya maimaita, manzon Allah ya sake maimaitawa. Manzon Allah ya tabbatar masa da cewa dai wannan shi nake buƙata a gare ka. Ka zama mai haƙuri. Na'am. Sai wani hadisin kuma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ya ce wata ran suna zaune da sahabbai, sai manzon Allah ke cewa lallai wannan ba mumini ba ne, lallai wannan ba mumini ba ne, lallai wannan ba mumini ba ne. Sai aka tambayi manzon Allah, aka ce manzon Allah waye wannan? Sai manzon Allah ce duk mutumin da maƙaucinsa yake tsoron sharrinsa to baya cikin muminai. Duk mutumin da maƙaucinsa ke tsoron sharrinsa ba mumini ba ne. A nan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ambaci maƙauci, bai ce musulmi ba ko wanda ba musulmi ba, cewa ya maƙauci. Saboda haka maƙauci a nan ya ƙunshi dukkan wani mutumin da kuke maƙautaka da shi, ko musulmi ne ko ba musulmi ba ne. Idan musulmi ne, kaga haƙƙi biyu kenan a kanka, ga haƙƙin maƙautaka, ga haƙƙi na musulunci. Idan ko ba musulmi ba ne, ko da ba shi da haƙƙi na musulunci, yana da haƙƙi na maƙautaka, wanda dole ne ka yi mu'amala da shi kyakkyawa, mu'amalar da za ta sanya wato ya yi sha'awar musulunci, mu'amalar da za ta sanya ya girmama musulmi. Ba ka yi masa abin da zai kyamaci musulunci ba ko ya kyamaci musulmi. Saboda haka yan uwa musulmi, mu sani cewa addinin musulunci bai tsaya akan sallah da zakka da aikin haji da azumi kawai ba. Dole ne a samu kyakkyawan aƙida, sannan ayyukan su zamo kuma ingantattu, kuma an yi su da ikhlasi.
Sannan a samu mutum yana da kyawawan ɗabi'u. Allah ba mu lafiya, ba mu kyawawan ɗabi'u. Yan uwa Musulmi, wannan shine koyarwa na Musulunci. Wannan shine koyarwa na addinin Musulunci. Wannan shine abin da Ƙur'ani ya ƙunsa. Allah yana cewa a cikin Ƙur'ani, Allah bai hana ku mu'amala da waɗanda suke ba musulmi ba, amma suna zaman lafiya da ku, ba su nemi su kore ku daga garinku ba, ba su nemi fitar da ku daga gidajenku ba, kuma ba su yaƙe ku ba saboda addininku. Allah bai hana ku kyautata musu ba, Allah bai hana ku yi musu adalci ba, saboda shi Allah yana son mutane masu adalci. Allah yana son mutum mai adalci. ‘Yan uwa Musulmi, addinin Musulunci ni'ima ce da Allah ya yi mana. Dukkan wanda ya riko da addinin Musulunci kuma ya yi aiki da koyarwa na addinin Musulunci, ya sani cewa kansa ike wa, ba wani zai amfana da wannan abun ba, shi ne zai amfana da aikinsa. Saboda haka shi Ubangiji, kamar yadda muka sani, da aljanu da mutane tun daga farkon halitta har zuwa ƙarshe za su haɗu su kaɗaita Allah, su bauta masa, ba su haɗa shi da kowa ba, wannan ba zai ƙara masa komai ba. Haka da dukkanin halitta baki ɗaya za su haɗu su saɓa wa Allah, wannan ba zai rage Allah da komai ba. Saboda haka addini mutum kanka kake yi wa, kanka kake yi wa. Yana daga cikin kuma muhimmancin addininka, ka zamo mai kira zuwa ga addini ɗin, mai karantarwa zuwa ga addini ɗin. Amma babu tilastawa, babu tilastawa a addini. Allah ya halicce mu, kuma dukkan abin da za mu aikata a bayan ƙasa Allah ya riga ya hukunta. Saboda haka Allah ya zaɓe ka, ya yi ka musulmi, kuma ya baka dama, ya baka fahimta na fahimtar addinin Musulunci. Kuma yana daga cikin umarninsa ka isar da Musuluncin nan zuwa ga wasu. Isarwa ya zama wata hanya, kyakkyawar hanya. Ka zamo ala basira, ka san abin da kake yi, ka san abin da kake kira zuwa gare shi, kuma kana bin kyakkyawar hanya wurin isar da wannan addini. Wannan shine addinin Musulunci, amma babu tilastawa. Ba za a tilasta ma mutum ya shiga addini ba. Allah ce babu tilastawa addini, saboda gaskiya ta bayyana, ƙarya kuma ƙarara take, kowa ya san gaskiya, kowa san ƙarya. Sai dai mutumin da aka gina shi akan ƙarya, ko da ya hango gaskiyan, Allah bai nufe shi da shari'a ba, shikenan sai ya yi riƙon kankam da abin da ya tarar da iyayensa suna yi, ba don komai ba saboda girmamawa ga iyayensa. Amma sai ya manta cewa akwai wanda ya halicci iyayen, ya halicce shi, kuma yake ya rayar da shi, yake ci da shi, yake shayar da shi. Saboda haka, yan uwa Musulmi, kamar yadda aka faɗa, addinin Musulunci zaɓi ne. In ka isar da saƙo zuwa ga ɗan adam, Allah ba shi ikon karɓa, sai ka gode wa Allah, saboda Allah ya maka babban ni'ima mai girma. Amma idan ka isar da saƙo mutum bai karɓa ba, ba za ka tsare shi ka ce lallai sai ya yadda da abin da kake so, sai ya yadda da Musulunci sannan ka sake shi ba. A'a, wannan ba kai daidai ba. Addinin Musulunci babu tilas. Allah ba mu lafiya, Allah ba mu zaman lafiya. Brothers in Islam.